Kamar yadda na gaya muku, wasu dabbobi ba wasu suna kallo da ido bane kamar yadda muke kallo, wasu suna kallo da wani abu na kiran shi da suna echolocation, kamar irin jamage ko dolphin da sauransu. To amma fa an gano wani makahon da shi ma ya fara kallo da wannan echolocation din. Sannan kusan ta yaya yake yi? Yana amfani da harshen shi sai ya dinga wannan abun da ake. To amma wannan nashi din yana ɗan ƙara sosai, wanda hakan yake saka ƙaran nan sai ya tsaya ya saurara ƙaran nan ina yake da ka da kuma me yake da ka, sannan kuma wani lokaci yake ɗauka kafin ya je daki abun da ya daka ɗin ya dawo cikin kunnen shi, wanda hakan ne yake saka ya iya gane abubuwan da suke kewaye da shi, idan bango ne, idan kuma ƙarfe ne, idan glass ne da dai sauransu. Sannan kuma zai iya gane nisan da yake tsakanin abun da ya daka ya dawo ɗin da kuma shi, wanda kuma duka wannan shine abun da dama ake kira da suna echolocation nan. Saboda dama asali yaron nan ba wa an haife shi baya gani bane, amma kuma an yi operation an cire mishi gabaki ɗaya wannan idanun shi ɗin tun yana shekara 1. Amma yanzu kuma ya gano wani sabon baiwan shi da shi ma zai iya zagaye duniya ba tare da sai ya nemi wani ɗan jagora ba. Idan kana son ƙarin bayani akan echolocation, na yi bayani a cikin bidiyo na na baya wanda na nuna yadda dabbobi daban-daban suke kallon duniyarsu da kuma yadda suke cuɗanya da muhallinsu. Kai dai bar wasa, nemi ilimi, yalla bai.